Ya gajiya. Ya mun yi ɗan makarka.
Ni in ni ne Malam Daurawa, ni ne shugaban Hisba, aka kama wata yarinya guda ɗaya da ake ganin tana fitsara, in ma masu kafafen yaɗa labarai sun tuntuɓe ni, sai in tura su gurin wato mai magana da yawun hukumar, dan bata kai ni in zo ina kwamandan Hisba na jihar Kano gaba ɗaya ina hira da gidan rediyo akan wata ƙwaya ɗaya ba. To sai naga kama ana girmama maganar ne, maganar da ita yarinyar bata kai a girmama maganar ta yadda ake yi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wanda daga baya na ɗan samu gyara a kai, kuma zan yi bayani akan gyarar, wato ni ina ganin abin da take na fitsara akan social media, musamman akan TikTok, ba daidai bane ba. Fitsarar da take da rashin kirki da rashin kunya, wato kuma za a ga ana ta yaɗa shi, wasu ma sai su ciro daga ma Facebook, daga TikTok ɗin ma su saka a Facebook. Kaga wanda ma baya TikTok shi ma sai ya ga abin, sai abin ya shafe shi. Wannan abu ba daidai ba ne, fitsara ce. Kuma wato in ka san hukumar Hisba, ka san aikin da aka ɗaura hukumar Hisba, alhakinta ce ta takawa wannan yarinya birki, musamman tun da a jihar Kano take abin da take, da kuma masu yin irin abubuwa irin nata. To amma inda gizo ke sakar, barista, ita ce ni sai in ga akwai abubuwan da hukumar Hisba za ta yi na kama tan ma da ba sai ta faɗa a kafafen yaɗa labarai ba. Babban wanda ma ni ya so.